Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Siyasa ko Ƙabilanci, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilin Abdul ta rubuta muku shi, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda tarba aka masa ta girma sai ka ce wanda ya daɗe da faɗan zai zo. Iyalansa duk suka zo suka gaisa, shi ma matansa biyu da yara bakwai. Ɗansa namiji na fari har ya zama ɗan saurayi. Sabi'u ya kuma yi masa ta'aziyyar Ismail da kuma jimamin wannan rasuwa. Dan Alhaji Muhammad sai da ya sanar masa duk yadda lamarin ya afku. Sosai Alhaji Sabi'u ya yi Allah wadai da wannan hali irin na 'yan siyasar ƙasarmu da matasa. Ya kuma nuna fushinsa a kan yadda irin waɗannan rikice-rikicen kan faru musamman lokacin gabatowar zaɓe. Da an kada tambarin siyasa shi kenan kowa yana cikin ɗarɗar na tsoron afkuwar tashe-tashen hankula na rikicin siyasa ko ƙabilanci da kan taso a irin lokacin. Da wannan damar Alhaji Muhammad ya yi amfani wajen sanar masa manufarsa shi da brother ɗinsa, sai dai mutuwa ta yi musu gaggawa. 100% Alhaji Sabi'u ya ba da goyon baya da alƙawarin shi ma zai shiga a dama da shi a tafiyar. Alhaji Muhammad ya ji daɗi da karamcin abokin nasu. Nan dai suka tattauna abubuwa da dama da suka shafi ƙasar nan kuma suke damun mu, musamman ma yankin arewacin Najeriya. Abubuwan tamkar an shirya su ne daga plan A zuwa Z. Rikicin Boko Haram kamar ba zai ƙare ba, Allah dai ya kawo mana iyakar shi. Bayan kisan gilla da aka yi ma al'ummar arewacinmu, sannan kuma su ne ake kira da 'yan ta'adda. Sai dai muna murnar samun sauƙin bom, sai kuma na satar shanu ya shigo. Shi ma abin mamaki a arewaci kawai yake faruwa, kuma jama'ar yankin ke amsa sunan 'yan ta'addar. Su ne bata ƙare. Zaune bata ƙare ba fa, bayan daƙile satar shanu sai kuma kidnappers da a yanzu su ne ke addabar yankin na arewacin ƙasar again. Shin wannan lamarin ba zai ba ku mamaki ba kuwa? Ba kwa ganin abubuwan kamar dama an gama tara su ne daki-daki? Idan wannan bai tasiri ba sai a koma wancan. Me yasa komai baya faruwa sai a arewacin ƙasar kawai? Alhalin bushewar idanun matasanmu ba ta kai ga aikata irin waɗannan manyan ta'addancin ba. Ba wai don ina 'yar arewa nake maganar nan ba wallahi, sai dai kawai lamarin kan bani mamaki. Yanda kowane bala'i sun ƙare a arewacinmu. Na san kuma ba ni ma kaɗai ba, duk mai hankali ya yi wannan tunanin. Shin a ina matsalar take ne? Manyanmu ne? Talakawa ne? 'Yan siyasa ne? Matasanmu ne? Ko kuwa ƙulla mana ake yi don a ruguza mu? Ya Rabbi, ka yi gaggawar ruguza duk mai son ruguza mu, ka mana maganinsa kafin shi ya yi namu. Ka hana shi zaman lafiya kafin shi ya hana mu, ka hana shi farin ciki kafin shi ya hana mu. Ka masa abin da ya dace da zaluncinsa kafin shi ya ci nasarar zaluntar mu. Ubangiji, gare ka muke kuma gare ka muke neman taimako. Ya Allah, kar ka mana hukunci da halayen wasu wawayen da ke cikinmu masu busasshiyar zuciya wajen aikata saɓonka. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari masu ƙaunar mu da son ci gabanmu. Uncle MA bai baro gidan Alhaji Sabi'u ba sai da suka tsara abubuwa masu yawan gaske, har da mutanen da ya dace su tuntuɓa domin samun haɗin kansu a tafiyar. Bayan sun kammala tsare-tsarensu, Alhaji Muhammad ya musu sallama ya taho bayan ya ajiye ma yara kuɗin shan chocolate. Daga gidan Alhaji Sabi'u gidansu ya wuce ya gaida iyayensa. Nan ma ya ɗan daɗe sannan ya taho da burin zai koma da daddare. Har ya tada motar ya kashe. Waya ya ɗauka ya fara laluben lambar Amatullah yana murmushi. Rabonsa da ita tun da ya je Jos, kullum ya kira sai ya ji wayar a kashe. Idan kuma sun yi waya da kawunta kunya yake ji ya ce a haɗa shi da ita. Cikin sa'a kuwa yau sai lambar ta shiga. Amatullah na zaune a tsakar gida ita da Anty Sadiya da wata yarinyar maƙwabtansu Asiya tana mata kitso. Anty Furera kuma na ta kai kawo a tsakar gidan tana girkin rana. Game Amatullah ke yi a waya hankalinta kwance, jefi-jefi takan saka baki a hirar Asiya da Anty Sadiya. Kira ne ya shigo wayar, wannan ne kuma karo na farko da aka kira ta, don ita mantawa take da wayar. Tun da uncle ya bata suka gama gani ta kashe ta bata kuma kunnawa ba. Sai yanzun da ta ga games a wayar Asiya ta ɗauko ta tura da films. Lambar babu suna, shi ya sa ko kaɗan bata yi zaton uncle ba ne ba. Ɗagawa ta yi tare da manna wayar a kunnenta ta ce, "Hello." Ɗan lumshe idanunsa ya yi ya gyara zama sosai da kwantar da kansa a jikin kujerar motar.
Amatullah ta kuma faɗin, "Hello, wane ne?" Cikin nutsuwarta ta yi maganar. Ɗan murmusawa ya yi sannan ya mata sallama cikin sassanyar muryarsa da take matuƙar so. Ba ta buƙatar ƙarin bayani kam, don ta gane sa, sai ta samu kanta da fargabar amsawa. Sai da ya kuma maimaita sallamar da cewa, "My best, ba kya ji na ne?" "Ina ji uncle, ina yini?" "Ba zan amsa ba, don kin min babban laifi my best, wanda kuma kika cancanci hukunci mai girma da tsauri." Amatullah ta marairaice murya kamar za ta yi kuka, "Wayyo Allah na, me na yi uncle?" Daga Anty Sadiya har Asiya baki suka sake suna kallon ta da mamaki. Su gani suke yi tana sane take yi saboda sun gane uncle ɗinta ne na Kano kuma mijinta a yanzu. Ita kam ko kaɗan ba haka ba ne, babu wata manufa a ranta, sai dai saboda shagwaɓar da take ma babanta a baya ne kawai. Sai kuma take ganin uncle ɗin kamar shi ne baban a yanzu. Shi ya sa takan masa abu tamkar yadda take ma babanta. Don ita ma ta manta da wani batun aurensa da ke kanta. Ba ƙaramin canza tunaninsa shagwaɓar Amatullah ta yi ba, sai ya samu kansa da kuma narke mata shi ma. Ya manta matsayinta na ɗiyar Ismail brother ɗinsa, yarinyar da aka haifa a tafin hannunsa har ya raɗa mata suna. "Uncle, please ka faɗa min laifin don Allah." Ajiyar zuciya ya sauke ya kuma ƙasa da muryarsa sannan ya ce, "Me yasa kike kashe min waya? Tun fa da na tafi baki ko neme ni ba my best." "Ka yi haƙuri uncle, Allah mantawa ma na yi da wayan sai ɗazun na tuna da zan tura games a ciki." Uhum, an manta da uncle amma ba a manta da tura games da films ba. Ko zan rama ne ai ni ma. "Wayyo uncle, ba zan sake ba. Allah, insha Allahu ka ji don Allah, shi kenan, amma idan kin sake zan hukunta ki, kin amince?" Kanta ta ɗaga masa kamar yana gabanta ta ce, "To uncle." Sai kuma ta ce, "Uncle, ka tafi ne?" "A'a, ban tafi ba dai tukunna. Amma insha Allah gobe ƙarfe 3 na yamma zan wuce." "Ayya, Allah ya kai mu lafiya uncle. Ya sa ka je a sa'a ka dawo da nasara." "Amin my best daughter. Allah ya miki albarka kin ji? Ya gafarta ma su brother." Murya a raunane ta amsa da amin. Sallama suka yi akan zai kuma kiranta anjima don ya ji muryarta ta fara canzawa. Ba ya son jin kukanta ko kaɗan. Tana ajiye wayar Asiya ta tuntsire da dariya har da riƙe ciki. Kallonta Amatullah ta tsaya yi da mamaki tare da ƙoƙarin haɗiye ƙwallon da ta cika mata idanu. "Asiya, lafiyarki kuwa?" "A'a, ƙalau nake kuwa." Amatullah irin wannan lobayya haka? Lobayya kuma Asiya? Uncle ɗina ne fa. Uhum, ai na san uncle ɗin naki ne ni ma. Allah dai ya kai mu Kano kawai mu sha kallo. Allah da na ce ma Abba ban son karatu a Kano. Allah da na ce ma Abba ba na son karatu a Kano, amma yanzu ko don ke zan canza. Baki Amatullah ta taɓe ta ce, kya dai ji da shi. Anty Sadiya dai bata ce komai ba, sai 'yar dariya da take ta yi ita da Anty Furera. Amatullah bata fahimci duk inda suka dosa ba, ta ci gaba da game ɗinta. Sai dai ƙasan zuciyarta tana mamaki salon da uncle ya amsa mata waya yau. Sai kuma narke murya yake ƙasa sosai, duk da ta san shi, shi ɗin dama ƙarshe ne wajen golden voice. Shiru Uncle MA ya yi yana bin wayar da kallo, kai ka ce a ciki ne zai ga Amatullah ta ɓullo. Gemunsa ya shafa a fili ya furta, "Muhammad, me ke damun ka haka ne? Ɗiyar Ismail ce fa wadda a tafin hannunka aka haife ta." Ya ƙare maganar da faɗin ya salam tare da furzo iska daga bakinsa. Ya daɗe yana saƙawa da kwancewa kafin ya tada motar ya nufi gida. Washegari misalin ƙarfe 2 na yamma ya samu rakiyar matarsa da ƙannensa zuwa airport. Yara sun sha kuka har sai da ya musu wayo sannan. Kafin jirginsu ya tashi sai da ya yi ƙoƙarin kiran Amatullah amma wayarta a kashe. Ya kira kawunta kuma ya ce ba ya gida wallahi. Bai ji daɗin rashin samunta ba, haka dai ya shiga jirgi suka shilla. Jabir ya maida su Fatima gida da yara. Anty Maijidda da Shehu da Nazifa suka shiga keke napep su ma suka tafi, dama a nan suka zo. Tun da Uncle MA ya bar ƙasar rayuwar gidansa ta canza salo. Sun koma rayuwar babu ruwan wani da wani, kowacce harkar gabanta take yi. Idan an haɗu ne dai za a gaisa, kowacce ta kama tsaginta. Tafiyarsa da kwana 2 Nazifa ta haɗo kayanta ta dawo gidan. Wani ɗaki da ke can sama kusa da nasa ta gyara. Hakan kam ba ƙaramin haushi ya ba ma Anisa da Fatima ba. Amma babu yanda suka iya. Don Nazifa ba ta raga musu, shi ya sa duk suke shakkarta. Ko Fatima da take 'yar uwarta ba ta ɗaga mata ƙafa.
Kullum Jabir zai zo da safe ya ga lafiyarsu, da yamma ma idan ya dawo aiki ma yakan zo. Shi ma Shehu ran da 'yan arzikin ke kansa yana leƙowa, wadda kuma ta masa kallon banza a cikinsu ko ta ƙi ba su abinci, ya mata wankin babban bargo ya tafiyarsa. Anty Maijidda ma takan leƙo ganin su. Alhamdulillah, jikin Baba ma babu laifi, ya samu sauƙi, duk da lokaci-lokaci ciwon kan motsa masa. Kullum ta Allah Alhaji Muhammad yakan yi ƙoƙarin kiran kowa ya ji lafiyarsa da kuma ƙara nuna soyayyarsa ga matansa. Shi ya sa kowacce ke jin kanta on top, tamkar ma mijin ya fi kulawa da ita da yawan kiranta. Ba su san in har ya kira ɗaya da sun gama waya zai kira ɗayar ba. Har ma Amatullah da ba wani sakewa take su yi hira ba, bare a kai ga zancen soyayya. Yakan dai ji lafiyarta su kuma yi hira kaɗan. Hakan ne kuma ya fara tasirantar da shaƙuwa a tsakaninsu. Ko yaya takan ɗan saki jiki da shi, yayin da shi kuma kan yi mamakin kansa a yanda yake gaza controlling ɗin tunaninsa a kan Khadija ɗiyar amininsa, wadda yake mata kallon ɗiya a baya. A yanzun kam ya fara ganin canzawar wancan matsayin da take da shi a ransa, don koyaushe tunaninta na maƙale da zuciyarsa. A da yakan ɗauki hakan tausayinta ne da yake yi, amma a yanzu shi kansa ya fara ƙaryata zuciyarsa. Ita kanta Amatullah ba za ta ce ba ta jin wani abu dangane da uncle ɗinta ba, sai dai kunya da ɗaukar shi a matsayi kamar babanta ya gaza ganar da ita. Har ƙagara take yi ya kira ta a waya don ta ji muryarsa kawai, don da ma can tana bala'in son muryar uncle ɗin nata. Game da damuwar rashin iyayenta kam tana nan tana yi, kullum ta Allah sai ta yi kukan rashinsu da kewarsu. Kuma takan dage wajen musu addu'ar neman gafarar Allah kamar yadda uncle kullum kan tunatar da ita. Ana cikin haka result ɗinsu ya fito, alhamdulillah. Amatullah ta samu kaso mai tsoka a WAEC ɗinta, NECO ma haka, duk da ba ta kai WAEC ɗin ba. Ta yi farin ciki sosai, haka ma Uncle MA. A kuma wannan tsakanin ne Fatima ta fara laulayin ciki. Hakan ne ya saka Alhaji Muhammad yanke hukuncin Anisa sai ta biyo shi. Amma za a bar Saifuddin a nan saboda school. Za ta yi wata 4 ta dawo sai Fatima ta je. Lokacin ta samu lafiya, cikinta ya yi ƙwari. To fa abin nema ya samu ga Anisa don ba ta san tsarinsa. To fa abin nema ya samu ga Anisa don ba ta san tsarinsa na ta yi wata 4 ba ne ta dawo. Ta ɗauka idan ta tafi shi kenan, sai kuma ya kammala karatu su dawo tare. Ai kam ta shiga shauƙi da gwalangwaso, ana ma Fatima kallon ni ce a sama. Duk da hakan ya sosa ran Fatima, sai ta danne, ta nuna murnarta da tafiyar Anisa, don ita ma ba ta san cewar Anisar wata 4 za ta yi ta dawo ba. Duk ya ɓoye musu bai faɗa ba. Shiri sosai Anisa ta yi. Jabir ya shiga shige da fice wajen shirya tafiyar tata. Watansa 1 da sati 2 Anisa ta bi bayansa. Ranar Fatima ta sha kuka don 100% ta gama yadda mijinta ya fi son Anisa. Ko kaɗan ba ta bari Nazifa da yaranta sun gane halin da take ciki ba. Sai ma ta wayance da laulayin ciki ne kawai. Nazifa ba mutum ba ce mai bin ƙwaƙƙwafi a kan mutane. Wannan ya sa ita ma ba ta kawo komai a ranta ba. Ta ɗauka gaske laulayi ne ya maida Fatimar haka. Tafiyar Anisa babu daɗewa aka kammala komai na makarantar Amatullah. Kasancewar Uncle MA yana da faɗa a ji a BUK ɗin. Komai ya kammala, za ta karanci medicine ne. Amatullah ta yi murna sosai don kullum burinta kenan ta karanci fannin lafiya tun iyayenta na da rai. Kullum labarinta kenan. Uncle MA ya riga ya san da wannan burin nata, shi ya sa ya cika mata shi da amincewar Ubangijin al'arshi. Ai kam ranar ta yi tamkar ta fasa masa dodon kunne saboda murna. Farin cikin da ta shiga ne shi ma ya jagoranci nasa farin cikin, har yake jin ba shi da wata matsala a rayuwarsa. Don kullum burinsa ya ga farin cikin Amatullah baiwar Allah marainiya. Samun makarantar Amatullah kuma ya sa aka fara 'yan gyare-gyare a gidan Uncle MA, don sai ta tare za ta fara school. Ɓangaren da ya ware mata dama don babanta idan sun zo Kano su ringa sauka a kan. Ɓangaren da ya ware dama don babanta idan sun zo Kano su ringa sauka aka gyara. Don shi ma girmansa ɗaya da ɓangaren matansa. Sai dai shi ƙofarsa ba a yi nashi cikin babban falon gidan take ba. Tana cikin corridor ɗin da zai sada ka da falon ne. Wannan ya sa Uncle ya ce a maido ƙofar ta dawo cikin falo sai a toshe waccan. Haka kuwa aka yi. Shehu ne ya tsaya a kan aikin, aka kammala komai tsaf, aka sake sabon fenti har waje. Dandanan gida ya ɗauki haske da sheƙi. Daga gani ka san sabuwar amarya za ta shigo ne. Fatima ba ta ji zafin kishi ba sosai kamar sanda aka yi auren Anisa.
Don yanzu har da ita aka je wajen haɗa lefen Amatullah. Ita da Anty Maijidda da Nazifa da Jabir sai Gwaggo Rakiya ƙanwar Innani. Akwatuna huɗu masu kyau kuma sun zubo kaya masu kyau da inganci. Kwana 2 da haɗo lefen suka shirya suka kai Jos. Ranar Amatullah kam ta sha kuka sosai, don abin na ba ta mamaki wai uncle ne mijinta. Mutumin da take kallo a matsayin babanta. Wayyo! Ta san da su Baba na da rai da hakan ba zai taɓa ya faru ba. Shi kansa uncle ba zai kawo hakan a ransa ba. Amma yanzu ƙaddara ta rigayi fata. Babu wanda bai zub da ƙwalla ba a wajen, haka aka masu Anty Maijidda 19 ta arziki suka dawo Kano a ranar. Suna mai jin tausayin Amatullah sosai. An tsaida tarewarta nan da kwanaki 10. Ta tare da sati ɗaya za ta fara school ɗinta. Tun kuma daga wannan lokacin ko uncle ya kira Amatullah a waya ba ta ɗagawa. Daga ƙarshe ma sai ta kashe wayar baki ɗaya. A ganinta in ta ɗaga ba za ta iya masa magana ba. Dan sai a yanzun ne batun auren nasu ke matuƙar damunta. Dan ta tabbatar da gaske fa ake yi uncle ya zama mijinta. Abin ya damu Uncle MA matuƙa. Da rashin ɗaga wayarsa da Amatullah ke yana cin zuciyarsa. Daga ƙarshe ma sai ya bar samun ta kwata-kwata. Anisa na zaune kusa da Alhaji Muhammad da ke shan fruit salad da ta haɗa masa na buɗe baki, don duk Litinin da Alhamis ɗin duniya sai ya yi azumi. Tsaf take cikin kwalliyar ɗaukar hankali, Siddiƙa na gefe zaune don ta fara zama, an barbaje mata kayan wasa. Lokaci-lokaci yakan ɗago ya kalle ta suna ma juna murmushi. Haka Anisa ke so ta kasance daga ita sai Muhammad ɗinta. Shi ya sa wannan damar da ta samu take tattalinsa tamkar ƙwai a cokali. A ɓangaren kula da miji daga Anisa har Fatima kowa ƙwararre ne. Kiran wayarsa da aka yi ne ya saka Siddiƙa tsorata har ta fashe da kuka. Su duka dariya suka yi. Anisa ta ɗauke ta tare da ɗauko masa wayarsa ta miƙa masa. Dama tana hannun Siddiƙa ne tana wasa da ita cikin kayan wasanta. Wayar ta faɗa jikinta ne babu zato kuma aka kira, sai ringing ɗin ya tsoratar da ita shine ta razana. Hakan ne ya ba ma iyayenta dariya. Har wayar ta tsinke Alhaji Muhammad bai ɗaga ba saboda dariyar da Siddiƙa ta ba su. Sai da ta tsinke sannan ya shiga kira, dama Jabir ne ya kira shi. Bayan sun gaisa ya tambayi jikin Baba da sauran abubuwa, Jabir ya ce komai alhamdulillah. To masha Allah, akwai matsala ne? I to yaya, matsalar nan kam alhamdulillah babu ita. Sai dai kawu Hafizu ne ya kira ni wai akan furnitures ɗin Amatullah ne. Ya ce na tura masa account number ɗina zai turo kuɗin da za a saya mata a nan Kano ba sai an sha wahalar saye daga can Jos ba. Shi ne na ce masa to ya ɗan bani lokaci ina ofis amma zan kira shi. To shi ne na kira ka na sanar maka. Allah sarki Hafizu, to in ban da abunsa ko dai Ismail na da rai ai ina gani ne mai ma Khadija kayan ɗaki ko? Wannan maganar ma a bar ta kawai. Dama na yi niyyar maka magana akan zuwa gobe idan Allah ya kai mu, ku je kai da Maijidda ku zaɓo mata duk wani abin da ake buƙata. Ok yaya, babu damuwa, shi ya zan ce masa yanzun kenan? Ka bar ni da shi zan kira sa kawai. Hakan ya yi to yaya. Yauwa, wai fa jiya sai na manta ban sanar maka ba. Ina son na fara turo kaya daga nan. Mu ga kuma abin da Allah zai yi. Kai yaya, wallahi na yi farin ciki. Dama ina ta tunani akan ka je garin business amma ban ji kana maganar ɗebo mana haja ba. Ashe abin na ranka. Dariya Alhaji Muhammad ya ce tam zan turo maka wasu kaya ta WhatsApp ka gani. Idan sun yi sai na turo su ƙarshen watan nan mu gani ko za a faɗa. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi yaya. Amin Jabir, ya Shehu fa yana zuwa kasuwan kuwa? Da dai ya fara wasa kam, amma tun da Innani ta masa magana sai ya maida hankali da zuwa sosai. Kuma alhamdulillah zuwan nasa yana ɗauke hankalinsa. Dan na ga kamar shaye-shayen ma ya rage. Alhamdulillah, Allah ya shirya mana su baki ɗaya. Amin yaya, a gaida min Siddiƙa da Anty Anisa. Ok za su ji, in ka koma gida zan kira ka mu yi magana da Baba da Innani. Shikenan sai na koma ɗin. Daga nan suka yanke wayar. Duk wayar nan da yake yi babu Anisa a wajen. Ta tashi tun da ya fara wayar saboda kukan Siddiƙa har kuma ya gama bata dawo ba saboda tsayawa lallaɓa Siddiƙa ta yi barci. Har ya kammala shan fruit salad ɗin bata dawo ba, ya shiga toilet ɗin falon ya yi alwala ya fita sallar isha'i a masallaci. Rashin samun Amatullah a waya yana ƙara damun Uncle MA, sai yake ganin kamar tana cikin ƙunci da damuwa ne. Ya rasa wa zai kira ya haɗa su. Duk da ya kira kawu Hafizu a kan furnitures ɗin Amatullah ɗin, Ya kuma nuna masa ko da ran Ismail shi ne ya cancanci ya ma Amatullah kayan ɗaki ai. Bare kuma yanzu ma a matsayin matarsa take. Da ƙyar Kawu Hafizu ya amince, amma duk da haka ya ce za su mata kayan kicin. Dole Uncle MA ya amince da hakan. Duk da ba wani gagarumin biki za a yi ba dai sun yi shiri bakin gwargwado. Su Anty Sadiya na ta ba ma Amatullah magunguna, amma sai ta faki idonsu ta zubar ba ta sha. Duk ba su san taɓargazar da take yi ba. A haka dai ya rage saura kwana 2 kacal. Sosai Amatullah ta birkice musu, sai lallashinta kowa ke yi da ban baki. Har dai ranar kai ta kam ba ta ma da lafiya, zazzaɓi sosai da ciwon kai sun addabe ta. Har ma ƙara narkewa take yi wai ko za a ɗaga. Amma sai ta ga ma sai kuma shiryawa suke yi. Ranar da za a kai ta gida ya cika da dangi da maƙwabta. Aka ɗan yi shagali na mata kawai a cikin gida. Da ƙyar Anty Furera ta saka Amatullah ta yi wanka, babu zancen kwalliya don ta ƙi amincewa. Farar hoda ma da ƙyar ta yarda ta shafa. Kusan ƙarfe 11 na safe sai ga mutanen Kano sun zo ɗaukar amarya. Sai dai gayyar duk abokan Jabir ne, kai ka ce shi ne angon. Sai kuma samarin family ɗinsu da mata kaɗan su Anty Maijidda da Nazifa da Gwaggo Rakiya. Sai kuma wasu dangin Baba na Sokoto don sun zo su ma. Amatullah ta sha nasiha wajen iyayenta, kuka kam ai ba a magana don kowa sai da ya taya ta ranar ko don tuna iyayenta. A haka aka ɗauko amarya Amatullah sai Kano, ga shi ango baya kusa bare ya yi lallashi. Kai tsaye gidan Uncle MA aka wuce da ita. Sun iske gida cike tab da dangi na Sokoto da na nan Kano, maƙwabta da abokan arziki. Dan biki sosai suka yi abinsu duk da babu ango. Nan fa gida ya ruɗe da tarbar amarya 'yar ƙamshi, aka raka ta har ɗakinta. Masha Allah na faɗa don ganin yadda aka tsara ɓangaren nata. Lallai Amatullah 'yar gatan uncle ɗinta, komai pink colour ne da milk kaɗan. Uncle ya daɗe da sanin Amatullah na son pink sosai, shi ya sa ya ce komai Jabir ya ɗauki pink. Ai kam ko dai maƙiyi ya gani dole ne ya yaba. Don komai ya yi a can a can a talauce ba a sarauce ba. Sun ci sun sha alhamdulillah, duk kuma sun yaba da karamcin da aka yi musu, musamman ma na Fatima, don tana ta rawar gani gaskiya. Amatullah kam ta ƙi yarda ta ci komai, sai kuka take, sai da ƙyar Nazifa da Asiya suka lallaɓa ta ta sha fura da Nazifa ta sayo mata. Da daddare ko da uncle ya kira ya ce Nazifa ta ba ma Amatullah wayar, Nazifa ba ta ce mata komai ba, ta saka mata wayar a kunne kawai. Dan su uku ne a ɗakin, 'yan rakiyarta duk suna ɗaya ɗakin ɓangarenta. Asiya kuma ta yi barci saboda gajiyar tafiya. Saukar muryar shi kawai ta ji a cikin kunnenta. A zabure ta tashi, jikinta har wani rawa yake yi. A zatonta ma ko yana a ɗakin ne. Ganin Nazifa zaune kusa da ita da waya a hannu sai ta saki ajiyar zuciya. Nazifa kam dariya ma ta bata, amma sai ta gimtse bata yi ba. Ta sake miƙa mata wayar don uncle na kan layi bai kashe ba. Karɓa mana Amatullah, yana fa jiran ki. Kunyar Nazifa take ji, shi ya sa ta amshi wayar ta saka a kunne. Nazifa kuma ta shiga toilet. Sallama ya sake mata, da ƙyar ta iya amsawa, muryarta na rawa, hawaye har sun fara zirara a kumatunta. Jikinsa ne ya yi sanyi, ya tashi daga kwancen da yake ya fito corridor ɗin falon. Anisa da fitowarta kenan daga kicin ta haɗo masa shayi ta bi shi da kallo. A ranta ne ya ɓaci, ita ta ma yi zaton Fatima ce, don ba ta san yau Amatullah za ta tare ba. A kujerar da ke corridor ɗin ya zauna, muryarsa a matuƙar sanyaye ya ce, "My best, kuka kike yi don kin dawo gidana da zama?" Kanta ta girgiza masa tamkar tana gabansa ba tare da ta ce komai ba. Jin bata amsa ba sai dai shashshekar kukanta yake jiyowa ya ce, "Kina son ni ma na yi kuka ne?" Da sauri ta ce, "A'a uncle, na daina." "Haba Khadija, ba kya son zama da ni?" "A'a, ina so uncle." Ta yi maganar da fashewa da kuka. "To amma me yasa kike kuka, Khadija?" "Ba komai uncle, ina tuna su Baba ne." Ajiyar zuciya ya kuma raunana muryarsa sosai, "Ki yi haƙuri Khadija, kin ji? Ba don Allah baya son ki ba ne ya ɗauke su. Ki masa addu'a ba kuka ba. Su tasu ma ta yi kyau, don ko ba komai mutuwar shahada suka yi. Wannan kaɗai ya isa mu yi ma su brother murna, ba kuka ba, kin ji ko?" "To uncle, zan daina insha Allahu." "Yawwa my best, yanzun ki share hawayenki, kin ji ko?" To, ta amsa tana share hawayen tamkar yana ganin ta. "Yanzu dai faɗa min, ko ba kya son zaman Kano na sa Jabir ya miki biza ki dawo nan inda nake?" Da sauri ta ce, "A'a uncle, ina sunna. Ba makaranta zan je ba?" "Makarantar za ki je my best, amma sai nake ganin kamar ba za ki iya karatun ba saboda damuwar da kike ciki." "Wallahi uncle zan iya, ina son karatu, in dai kuka ne na daina, ba zan sake ba, promise?" "Promise uncle." To.
Tom, na gode. Yanzu ki ci abinci ko? I, na sha fura. Fura ai ba abinci ba ce, my best. Na san tun da aka sake tare wannan ba kya cin abinci ko? Ina ci, uncle. Kai, ban yarda ba. Allah kuwa? To shikenan. Yanzu me kike sha'awar ci na sa a kawo miki? Babu komai, uncle, na ƙoshi, furan ya ishe ni. Kin tabbata? I, uncle, Allah kuwa. Shikenan. Kar na kuma jin kin yi kuka. Yanzu ki tashi ki yi wanka, sai ki yi alwala, ki yi nafilfili da karatun Alƙur'ani. Insha Allahu za ki ji zuciyarki ta yi sanyi da salama. Ki masu brother addu'a Allah ya miki albarka, kin ji? Amin, uncle, na gode, zan yi to. Yawwa my bestie, sai da safe ko? Zan sake kira bayan kin kammala na ji kin bar kuka ko an karya alƙawarin uncle bawan Allah. Hadiza ta saka ta rufe fuskarta kamar tana gabansa, ta saki wayar a kan gadon. Dariya ya yi ya kashe wayar don yana jiyo mutsu-mutsunta, kasancewar sabuwar katifa ko ledar ba a cire ba aka shimfiɗa bedsheet ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da fatan kuna nishaɗantuwa da labarin.